Assalamu alaikum wa rahmatullah masu kallo da saurare. Malam Musa, ina maka maraba da kasancewa tare da mu.
Masha Allah.
To, Annabi Ibrahim ya barranta da waɗannan abubuwan domin ya nuna musu cewa wauta suke wajen bauta.
Gaskiya.
Yake cewa ya miƙa wuyan shi zuwa ga Ubangijin shi wanda ya halicce shi, ya ƙago halittan sammai da ƙasai da su rana da watan da sauransu.
Na'am.
To, yaya aka ci gaba?
To, ka san abinka da wanda suka taso akan abin iyaye da kakanni. Subhanallah. Su kullum hujjan su zai ce wajadna aba'ana kazalika yafalu. Eh, haka muka ga iyayenmu na yi. To ai haka muka ga iyayenmu na yi ba hujja ba ne. Annabi Ibrahim ya samu mahaifin shi, tunda shi ya fi kusa da shi. Ya ce ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wala yubsiru wala yughni anka shay'a. Ya baba, me yasa kake bautawa abin da baya ji baya gani, ba zai iya amfani ka da komai ba? Ya abati inni akhafu an yamassaka azabun min ash-shaytan fatakuna lish-shaytan min ar-rahman fatakuna lish-shaytan waliya. Ya babana, in fa ka ci gaba da haka, aka ci gaba da wannan abun, ina tsoron kada wani azaba daga Ubangijin rahama, ka duba duk tausayin Allah da rahaman shi, a ce ya aiko da wani azaba, sai ka zama waliyi ga shaiɗan, majibanci ga shaiɗan. Ya babana, ilimi ya zo min daga Allah wanda bai zo maka ba. Ka bi ni, zan shiryar da kai hanya madaidaiciya. Ya babana, kakka bauta wa shaiɗan.
Allah.
Domin shaiɗan ya kasance mai matsananin sabo ga Ubangiji ne, saba wa Allah shi duk inda abin da Allah yake so to shaiɗan aka san haka yake yi.
haka Subhanallah.
Yi ma baban shi wa'azi da jan hankali cikin ladabi da girmamawa da kwantar da kai da komai. Baban yana saurari. Saboda yanayin uslubin Annabi Ibrahim ya ɗauko uslubi mai kyau cikin girmamawa, ya babana, ya babana, ya babana. Yana magana cikin ladabi. Bayan ya gama sai shaiɗan ya shiga zuciyan baban. Sai ya ce araghibun anta an alihati ya Ibrahim. Yanzu kai Ibrahim, allolin ne namu, abubuwan bautan namu ne kake kyama, kake gudu. Da illam tantahi, in baka daina wannan maganganun da kake ba, kana aibanta allolin mu, kana faɗin maganganu, kana cewa ba sa ji, ba sa gani, ba sa kaza, la arjumannaka, zan jajjefe ka. Ma'anan shi ko zan tsine ma, ko zan jefe ka, ko ma dai me yake nufi. Daga ƙarshe ce wahjurni maliya, kai ɓace min daga ni, ban san ƙara ganin ka, ɓace min tsawon lokaci, kar ka ƙara dawowa gidan nan. Ya kore shi. Subhanallah. Su ma al'umman Annabi Ibrahim da suke bautan wannan wata da taurari da rana da duk abin da suke bauta da sarakunansu, Annabi Ibrahim ya jawo hankalinsu, ya nuna masu ta hanyar uslubi mai kyau cewa waɗannan abubuwan fa ba alloli ba ne. Ce a ifkan alihatan dunallahi turidu fama zannukum bi rabbil alamin. Ce yanzu ifkan alihatan, abubuwan da kuka ƙirƙiro na ƙarya, gumaka, abubuwan da kuke bauta koma bayan Allah, yanzu kuke nufi, kuke nema da su biya muku bukatu, kuke addu'o'i gare su, kuke yin abubuwan da kuke yi. Amma zannukum bi rabbil alamin. Me tunanin ku game da ubangijin talikai wanda halicce ku, ya ƙagi halittan ku, yayi dukkan waɗannan abubuwan da kuke bauta? Duk da haka ne suka kafe, suka ce ai ba Annabi Ibrahim ya bi su ma su je su yi bautan gumakan tare, su je inda za su je.
Ba su ji dai.
Eh, ba su ci ba. Annabi Ibrahim ya ga wannan sai ce fa nazara nazaratan fi nujum. Annabi Ibrahim ya ɗaga kai ya kalla sama, ya duba taurari da ke sama. Qala inni sakim, sai ce ba ni da lafiya. Abin da yake nufi wannan ƙazantan da abubuwan da kuke ba zan iya yi ba, sai amfani da tauriya. To da suka ga haka fatawallau anhu mudbirin, sai suka rabu da shi, sai tafi kawai suka je suka ci gaba da bautan su. To da ya ga sun tafi sun ƙyale wayannan gumakan nasu, allolin, manya-manyan allolin. Faraga ila alihatihim faqala ala ta'kulu. Lokacin muna yara, malamanmu suna gaya mana cewa su wayannan mutanen Annabi Ibrahim wai sukan kawo abinci ga wayannan allolin nasu da To in suka tafi, kafin su dawo, an ce yadda malamanmu suke gaya mana, sai shaiɗanu ko shaiɗan ya zo ya ɗiba cikin wannan abincin da wannan abubuwan
gumaka. saboda ya rage ya
Allolin ma sun ci.
Ina Annabi Ibrahim yana tsaye ce, ala ta'kulu?
Lokacin ci yayi.
Eh, ba ku ci abincin ba, gashi nan ba.
Kai, an samu matsala.
Malakum la tantiqun. Annabi ya ce, me ya same ku? Me damuwanku? Me matsalan ku? Me yasa ba ku magana? Ina magana da ku ba ku ansa, me yasa ba ku magana? Ba ku bani ansa ba? Faraga alaihim darban bilin. Annabi Ibrahim ya samu gatari ko abin sara, ya sa hannun dama. Allah ya ce da hannun dama shi ya bi ya sassare wa'annan gumakan, ya bi ya sassare su, ya bar kawai guda ɗaya. Waja'alahum juzazan illa kabiran lahum la'allahum ilayhi yarji'un. Kuma Annabi Ibrahim yana da manufan da ya sa ya bar babban, sai ya rataye wannan abin saran ko gatar a wuyan wannan babban. Fa aqbalu ilayhi yazifun. Da suka dawo suka ce, man fa'ala hadha bi alihatina.
To malam, za mu dakata. Da mun zo gaba. Don yadda kai magana ne, ina so a faɗaɗa bayani.
Gaskiya ne.
Masu kallo da saurare, lokaci ya yi, sai a yi haƙuri, sai in Allah ya sake haɗa mu, sai mu ɗaura daga inda malam ya tsaya. Malam, Allah ya saka da alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
فتداركني بلطف منك يا مولى.